Gudunmuwan Shehu Ahmad Abul Fati, abin da ya tira wannan zamani. Dan an tambaye Shehu Ahmad Abul Fati ya yi magana akan Shehu Ibrahim, ya ce menene zan fada bayan na tara muku Jawahirul Rasail? Duk wanda yana son ya san Shehu Ibrahim ko yana son ya ji zancen Shehu Ibrahim, ga Jawahirul Rasail na tara masa, wannan ya ishe sa. Shi yasa Shehu Ahmad Abul Fati yana cewa akwai wani baitin da ya fada abubuwa guda bakwai, in kaga kanka baka cikin wayannan abubuwa, wayannan sharidan baka tara ba, karka kira kanka kai bufai ne. Domin Shehu Abul Fati yace alaika bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi wa bil khitabi wa bil rasaili wa bil ashabi wa bi fatawihi bi kulli babi. Wayannan abubuwa guda bakwai shine zai tabbatar. Shehu Abul Fati yace za mu tabbatar kai masoyinmu, kai almajirinmu ne, za ka iya bin mu. Na farko, alaika bi shaykh, ya kasance kai muridi son Shehu Ibrahim, son Shehu Tijjani, son bayan wayannan shahunin gaba ɗaya ka so su, kar ka yi rabe-rabe, ka ce wannan zawiyan mu ne, wancan zawiyan kaza, wancan zawiyan kaza, wancan zawiyan kaza. Gaba ɗaya ba zawiya, dukkan zawiyan Shehu Tijjani ne, dukkan zawiyan Shehu Ibrahim ne. In kawai Shehu Tijjani, soyayyan wayannan shehunan gaba ɗaya, in an same ka wannan ka cika sharadi guda ɗaya. Na biyu, alaika bi shaykhi wa bil kitabi. In kai kana so ka zama cikakken dan faila, karanta diwani na Shehu Ibrahim. Wannan zaka lazumci karatun diwani, zaka lazumci karatun abin nan a Jawahirul Ma'ani, ka san menene maulanka Shehu Tijjani ya faɗa, ka zo ka riƙe diwani, ka san ya taya aka gaya maka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na uku kuma, wannan littafin nan Ruhul Ladab, dole ne kai batijjani ka san ka kiyaye sharidai da kuma Yaqutatul Farida. Yace kaga shi Abu Abul Fatih sharadi guda biyu, alayka bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi. Dole ne in zaka bi mu, shi Abul Fatih yace ba mu saka dole ba, amma in ka yarda zaka bi mu, a ganka kana sallah, a ganka kana wazifa, a ganka a da'ira a cikin masallaci. Karka ce kai kana amfani da sunanmu, kana amfani da kai masoyinmu, baka sallah, baka wasiba. To wannan masoyi ne, bara mu ce maka wani abu, amma baka cika sharadi na mutum ya zama dan faila ba. Alaika bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi wa bil khitabi. Ya kasance kana halartar juma'a, domin manzon Allah ya fada a hadisi, duk wanda ya bar juma'a so uku da gangan, so uku a fassarar zahiri, yace wannan babu ya zama munafiki. To mu kuma in kai masoyinmu ne, a ganka musulmai su baka shaida kai kana halarta juma'a. Alaika bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi wa bil khitabi wa bil rasaili. Kuma dole ne a gidanka ka aje wannan Jawahir Rasail, ka tabbatar abubuwan da muke yi kitabu da sunna ne, yayi muwafaka. Kar wani ya ce maka kaza kaza, a'a, gashi nan a gidanka ka tara wannan, ka aje wannan littafin Jawahirur Rasail. Shi yasa dole littattafai wasiku na Shehu Ibrahim shi kadai ma magani ne, domin Shehu Abdulrazak Kusa yace rasailukum tujlis sada wa tamahhasan anil kalbi rainal hasdi wal hikdi ya fahlu. Yace ya Barhama, wasikunka kadai tujlis sada, yana goge daudan zuciya kuma yana wanke zuciya. Anin raini, duk wani hijabai zai goge, duk wani dotti zai goge, duk wani hasada zai goge, duk wani ujubu zai goge, duk wani hikudu zai goge, ba komai ba. Risala in rubutun Shehu Ibrahim dan akwai wani magnet a ciki, duk inda zuciyanka ka saurari ko ka karanta rubutunsa, to zai wanke maka zuciya. Sai yasa Shehu Ibrahim ya ce ni in na yi furta zance, kaga Zakartuhum zikran tuzilur raina tujidi sada wa kad tuzilul gaina. Ni Gausi Barhama, duk yayin da na rubuta wasiƙa ko na faɗi zance a cikin diwani ko na rubuta wasiƙa, in kai mai sauraro in kaji zikran wannan ambaton da na yi nan, zakartuhum zikran tuzilur raina tujili sada wa kad tuzilul gaina, zai wanke maka dauda gaba ɗaya. 'Yan jarida wanda suka yi bahasi akan Shehu Ibrahim, me suka faɗa? Su ma suka ce, kaga Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu an da kattaraka Sheikh maurusan ilmiyan. Shehu Ibrahim, da binciken da muka yi mu 'yan jarida na Murtaniya na duniya, binciken da muka yi, ya bar baya abin da mutane za su gada. Su me ya bare? Damma mu'allafatin adida, ya bar littattafai da yawa, wa khutabin musajjala, da khutuba khutuba khutuba, wa rasaila mujamma'a, da kuma risala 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 wanda an tara su. Wa ahammu min kulli haza, duk abin da yafi wayannan gaba ɗaya, ma tarakahu fi sudurir rijal min talamizati nujaba wallazina wasalu min ba'dihi masirati da'wati wal irshad bi jiddin wa mubazara anil khutut alladhi rasama hadha shaykh, fajazahu Allahu anna wa anil islam khaira. To kaga wannan abin da 'yan jarida ma suka bincika suka faɗa. Shi Shehu Abulfati da ya tara wannan littafin, Allah ya saka masa da alheri, ya biya kudinsa zai tafi Murtaniya. In ya je Murtaniya, wani kauye, za a ce akwai wasikan Shehu Ibrahim ya aika wani mutum a kauye, zai biya kuɗi ya je don ya samu wannan risala guda ɗaya. Sai ya kufa ya je wannan garin ya samu ya kufa, ya bayar da kuɗi ana ta nemo masa. Don me yasa? Don ya amfanar da kansa da kuma mu muridai wanda za mu zo a baya, kar mu bata, don ya amfane mu. Shi yasa ya tara mana wannan risala, ya ce kitabu Jawahirur Rasail. Jawahir, in an ce gwalagwalai na wasiku na Shehu Ibrahim, hawi ba'du ulum wasilatul wasa'il. Wannan littafi ne wanda ya tara ilimai na wasilan wasiloli, shine Gausi Barhama. In ka riƙe a duniya ba za ka zautarsa ba, ko a lahira ba za ka tauzarta ba, in ka riƙe da son Shehu Ibrahim. Shi yasa a fili Shehu Atiku yana cewa, wake da uba kamar tamu, tarika ba kamar namu, ana wuri dai kamar tamu, ina ya gamar ka Tijani. Farkon wannan littafin, Shehu Abulfati ya kawo wasikan da Sayyidi Aliyu Sisa wanda ya faɗa.
إلى كوله قلبي.